Dan Allah subhanahu wata'ala ya ce ruhi ne daga gare shi, ba shi yake nuna cewa Isa ɗan Allah bane. Haka dan an ce annabi haske ne daga Allah, ba shi yake nuna cewa juz'in Allah bane. Inda yake zama mu ruguje kenan, shi ne tashi, ku kafirai ne, ku kafirai ne, kun kafirta a ƙarƙashin wannan ayar. Da ya zauna, to sai aya ta 171 a cikin Suratul Nisa'i sai ta yi mana alƙalanci, sai ya tashi ya gudu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
To alhamdulillah, ya salatu salam ala rasulillah. Wato abu ɗaya ne shine karya ka'ida da ake yi ta Annabi alaihi salam.
Na'am.
Shine kafirta musulmi da wannan hadisin da yake kafa hujja da shi. Da haka wannan shine kawai dan maka a taƙaice saboda mai amfani da lokaci.
Wani hadisi ne?
Hadisin Jabir. Hadisin Jabir yana kawo shi, yana cewa duk wanda ya yarda da shi kafiri ne, ya kafirta. Da haka wannan shine kawai dalilin. To shine sai muka nemi ya zo ya kawo mana inda ya zamana mai karanta hadisin ko kuma mai kafa hujja da shi ya kafirta.
Bayan kun ɗauki tsawon lokaci kana ba shi wannan goron gayyata, daga baya amsa wannan gayyata, har ma an zo an zauna. Ya ka kalli wannan zama? Ka gamsu da yadda aka yi zaman?
Gaskiya ban gamsu ba.
Me yasa?
Farko da aka zauna a wannan tattaunawa, an zauna ne saboda shi ya kora hadisi, ni kuma na tabbatar da hadisi. Duka wannan aikin za a yi shi ne a ƙarƙashin abin da malamai suka gina. Ni yanzu ba zan iya kawai ba zan tashi ni kaɗai a tsayin ce na kora hadisi ba babu dalili, babu dalilin magabata. Haka shi ma ba zai tashi ya kore hadisi ya ce babu dalili ba. To an tattauna wannan kuma dama ɓangare ne na hadisi, dole za a kore ne ko a tabbatar da ɓangaren ilimi na hadisi ɗin, kamar yadda malamai sun sani ko wanda kuma suke a ɓangaren ilimin hadisi sun sani, sun sanya ake kore hadisi, ya ake tabbatar da shi bisa ƙa'idojin da malaman mustalahul hadis suka ɗora, malaman ɓangaren jarhi da ta'adili, sahawa da abda da afawa, an gane ai. To da haka da wannan za mu kawo sai a kore ko a tabbatar, wanda shi zaman da aka yi dama an zauna ne shi yana ƙarƙashin cewa wannan hadisin baya cikin hadisan Annabi alaihi salam. Ni kuma na zauna akan cewa hadisin nan yana cikin hadisan Annabi alaihi salam, wanda kaga alhamdulillah tabbatar hadisin ita za ta bayi zuwa ma'anar da yake so ya ɗora mutane a kai ta fito. Rashin tabbatar sama haka ko ma'ana shi a ɓangaren sa in ya tabbatar da hadisin babu shi, to shi kenan sai ya ɗauko wata ma'anar kuma sai ya ɗora. Ni kuma in na tabbatar da hadisi akwai shi, ni ma sai in ginu akan ma'anar da nake kai ta cewa da wannan hadisin ba za a dinga kafurta mutane ba, illa dai a yi wata fahimta. Wanda hadisin yana da wani bayani ma da ya kamata a yi mutane a kai. Na farko, matsala ce ta saɓani, wanda kuma duk inda matsalar saɓani take, musamman a ɓangaren hadisi, to bai yiwuwa dan mutum yana nan ɓangaren ka kafurta shi, haka shi ma wanda yake nan ɓangaren bai yiwuwa don wannan yana can ɓangaren na nan ɓangaren ya kafurta. Wanda wannan matsalar ta saɓani wajen sahahawa da da'afawa, ko kuma a'a ɓangaren ma cewa hadisi maudu'i ne, malamai sun daɗe suna yi, wani ya ce sahihi ne. Zan iya baka misali a wannan gabar, duk da abubuwan suna da faɗi ko suna da yawa, tunda ɓangaren tabbatarwa ne da korewa, su suna magana cewa hadisi ne da'ifi au maudu'i ma, afuwa, munkari. To akwai hadisi da kowa ya san shi, hadisin dunkula hannu, wanda Ibn Hajar al-Asqalani da Imam Nawawi sun kore wannan hadisin, sun ce baɗili ne, sun ce maudu'i ne ko. Amma an samu wato akwai Albani daga baya ya zo ya inganta shi, kuma mutane suna amfani da hadisin. Kaga saɓani wajen fahimta na gano hadisi, kuma abin da ya sa wannan yake faruwa abu ne wanda yake na da wahala. Kakan samu malami dalilin da ya sa ya da'afa hadisi, ya amfa dalilin da ya amfani da shi wajen da'afa hadisi, ya zo ya sa ya da'afa hadisi, To wannan dalilin, akwai malamin da zai zo daga baya i bincike akan wannan dalilin, ya ga ba dalili ne mai ƙarfi da za a iya da'afa hadisin nan ba, wannan dalilin bai kai ƙarfin da za a iya ce wannan hadisin da'ifi ne ko maudu'i ba ne. Wannan saɓanin a cikin ɗaliban hadisi, ɓangaren hadisi ne, a cikin ɗaliban hadisi sun san wannan matsala. Kakan samu ɓangaren kamar ko a Malikiya da Shafi'iya ana samun wannan, Malikiya da Hanafiya. Yanzu kamar misali hadisin man massa zakarau, a Malikiya ina jin da Hanafiya sun samu saɓani. Hadisin la nikaha illa bi wali, an samu saɓani da Malikiya da Hanafiya duka. Kuma wannan dalilin saɓanin bai hana kowa ya amfani da hadisin ta yadda ya fahimce shi ba.
Matsalar a ce wannan ya tabbata ko bai tabbata ba, matsala ce ta ilimi.
Ta ilimi wacce kuma take ta saɓani.
To idan
Da haka idan malamai guda biyu suka haɗu sai suka yi saɓani a cikin matsala ɗaya, in dai kowanne yana da dalili kuma dalilinsa mai ƙarfi ne, to wannan baya ginuwa akan cewa dan wane baka bi dalilinsa ba ko baka bi fahimtarsa ba ka kafirta.
Wasu suna ganin cewa wannan tattaunawa ta ku bata samu isasshen lokaci ba.
Gaskiya babu abun da ya haifar da matsala ma irin rashin lokaci.
Haka ma.
Na so na yi magana, to amma da ke akwai ƙabiyoyi da suka faru irin wannan, sai na guji cewa idan na maganar lokaci za ta zama abin da za a dinga amfani da ita a ce ai saboda wani dalili, wanda abu ne ya taɓa faruwa irin wannan. Idan na magana sai a ce ai dama da mutum ya rasa dalili zai dinga cewa ai dama ba lokaci ne, ba lokaci, ko minti kaza ya masa kaɗan, ko minti kaza ya masa kaɗan. Wannan abu ne wanda malamai, ko in ce abu ne wanda yake a ɗan lokutan nan mashahuri ne, an san shi.
To wannan ta sa wasu ke ganin cewa ya kamata a ce an ƙara samun wani lokacin da za a irin wannan zaman. Da a ce za a samu irin wannan lokacin da za a sake irin wannan zaman tsakanin ka kai da wannan ɗan uwan naka ko ma da wani daban akan wannan matsalar, shi a shirye yake amsa gayyata?
Eh, ai abin da ya jayu ya bayu gare ni zuwa ni na neme shi, ni ɗin shi sha'iri ne, ni sha'iri ne. Da haka yana fahimtarwa ne a fahimtarsa, ni ma ina fahimtarwa a fahimtata. Da haka idan shi zai zo ya zauna, har yanzu zai zo ya zauna a cire malamai su tsaya su alƙalai su alƙalanci, an fahimta, akan wannan matsalar, ko yanzu wallahi ina shirye ya zo mu zauna. Idan kuma ka ce da wani, zai iya yiwa malami, in sha'iri ne, ni da shi sha'iri za mu iya zama. In malami ne, to ina da malamin da shi kuma zan sa su zauna su tattauna, malami da malami, su fahimtar da mutane, saboda abin da ake so al'umma su fahimta, wanda a ciki an zo da wani rudani inda shine nake so ko na ta so in haska wa mutane. Duk da ni da kafin a yi zaman an yi wani alkawari cewa bayan an tattauna a nan, to kada a ɗauki magana ta zama abin tattaunawa ko a wajen majalisi ko kuma ka je gefe ka je kai ta magana, wanda za a kula. Akwai abin da amma da yawa ina so zan yi magana akai, amma saboda kula da wannan dokar da aka kafa yasa har yanzu ban magana. To ai akaramakalla, hujjojin da ya kawo a lokacin da yake bayarwa, hujja ta farko, malamin da ya fara kafa hujja da shi, ya kafa hujja da Imamu na Suyuɗi. Imamu na Suyuɗi ya ce a cikin Hawi lil Fatawi, duk da a rubutun takardar shi fil Fatawi ya ce, Alhawi ne lil Fatawi, ya ce shafi na 325. Da kaga abin a lokacin littafin ma yana hannuna. Maganar da ya kawo babu ita a shafi na 325 a cikin Hawi, babu ita. A lokacin na ɗaga Hawi, amma saboda girmama abokin tattaunawa na buɗo babin, zan iya bashin ce, "Malam, nuna min inda Imamu na Suyuɗi ya faɗi wannan magana." Imamu na Suyuɗi ya faɗe ta, amma ya yi wa Imamu na Suyuɗi ƙari. Na farko gaga duk da a nan wannan insafi ne zan masa, insafi ne, la Allah ɗaba'ar da ya yi amfani da ita ba ita muke amfani da ita ba. Wannan shine kariya zan bashi don a san cewa ba so nake in ci mutuncinsa ko in soke shi ba. Wannan ana samun saɓani a wajen malamai wajen in za su ba da hujja sai su faɗi wani, wato kamar akwai ɗab'i, masu yin ɗab'i na littafi. Da haka za ka iya samu wannan maɗaba'antar ta kawo hadisi ko kuma wata magana A shafi na 100 da 150, na 125. Wata maɗaba'antar kaga ta kawo, kamar yanzu akwai Darul Fikir, akwai Darul Kutubul Ilmiya, duka maɗaba'anta ce da take buga littattafai. Akwai su Darul Fikir ko?
Haka.
Duka. To wannan zaka samu la'alla shi littafin da yake hannunmu ba shi ne wanda yake hannunsa ba, na ma'ana ɓangaren masu ɗabi'i kenan. La'alla wannan ne ba shi matsala. Amma ka kula, a lokacin na ce zan dawo, da na ce zan dawo zan kawo magana bayan maganar da ya kawo ta Imam Suyuti. Imam na Suyuti da ya yi magana akan cewa ba caye shi, kaga caye ya ce maudu'un ko munkarun haka ya faɗa. Allah sarki, Allah ya mana afuwa, Allah ya gafarta mana. To amma ya faɗi wata magana wacce abar duba ce ita ma. Ya ce hadisin ko da an samu matsala ta cewa an rasa isnadin da za a tsayar masa da ingancinsa, to amma idan aka kalli zahirin hadisin akwai girmama shugaba alaihi salam, ko akwai wani yanki da yake bayyana kadarin Annabi alaihi salam. Imam Nasiyudi ya yi wannan magana na farko kenan. Sannan ya kawo Gumari. Imam Gumari ya yi zafi akan hadisin. Duka abin da ya kawo wannan shine rashin isnadi ne sa fa ake ruguje hadisin, rashin isnadi ne, wanda kuma wannan matsalar an riga an daɗe da maganinta. An sani cewa duk wanda zai rawaito hadisin nan yana jingina shi ne da isnadi na Abdulrazak, wanda shi kuma Abdulrazak an sani malami ne na hadisi wanda ya riga ya sai Imam Bukhari da Muslim. Duka wayannan malaman hadisin Abdulrazak a San'ani ya girme su, ya rigaye su. To a wajen shi aka sa duk wani mai jingina hadisi kamar dan uwa da malaman da na kakkafa hujja da su, na faɗa cewa dukansu suna jingina wannan hadisi ne da isnadin Abdulrazak. Shi kuma Abdulrazak, abin da ya sa malamai suka yi ta saɓani akan cewa wannan hadisin babu shi, sun yi bincike wajen nemo hadisin a cikin littattafai na Abdulrazak sai ba su samu ba. Da bincike bincike sai aka gano cewa Abdulrazak As-San'ani yana da musannaf. Wannan musannaf ɗin nashi yana da juz'i mafqudi. Don haka wannan juz'i mafqudi, malamai sun tafi a cikin cewa wannan hadisin yana cikin juz'i mafqudi, wanda a yanzu alhamdulillah malamai da yawa a binciken da aka yi ta yi an samu wannan juz'i mafqudi, malamai sun bayyana cewa an same shi. Wannan dalilin shine yasa kamar yadda shi Imam Al-Ghumari ya dinga sukan hadisin cewa faɗi da aka yi cewa ba a ga hadisin a cikin musannafi na Abdulrazak ba, ya kuma shi ma ya yi bincike bai samo ba, yasa sai ya ruguje hadisin da wannan dalilin. Da haka kamar yadda na faɗa, malaman hadisi kakan samu malami, kamar yadda ɗazu na baka misali, kaga samu ma malami ya zo ya da'afa hadisi, daga baya kuma ka samu wani ya zo ya sahaha shi, wani malamin ma ya zo ya ce maudu'i ne, wani malam kamar misalin dai da na baka akan wancan hadisin na dunkula hannu. Duk wanda ya suka akan wannan hadisin, babu malamin da ya taba jingina wannan hadisin wannan ayar. Idan akwai kuma, falillahi alhamdu, za a iya bayyana.
To kai maganar cewa kafirci da
Wannan tambayar ita ce ayi dama na ita ce, alhamdulillah, bai san yana so ya ƙara ɗora ni akan layi ba. Saboda me? Ita ayar abin da take magana, tana magana ne akan waɗanda suke yi wa Allah ɓangare na daga mala'ikunsa. Kowa ya sani Banu Isra'ila da Yahudawa suna cewa Allah subhanahu wata'ala yana da, sukan ce mala'ikun Allah ma 'ya'yan Allah ne. Haka ne ko ba haka ba? Don haka to akan wannan Allah yake musu bayan ya idan muka su Suratul Zukhruf ne ko aya ta 15, duk da shi malamin ma yakan yi a maganarsa ta farko na ga ya ce aya ta 14, ya da ya ce ta 11 a cikin tattaunawar da aka yi. Wannan ma zan mai insafi, zan ce sabqul lisan ne, sabqul lisan, amma aya ce ta 15. Haka ne dan uwa? Ga mu nan da mahaddaci Malam Suleiman, haka ne ko? Aya ce ta 15. Aya tana bayan tun daga aya ta 1 Allah yana zubo ni'imomin da ya musu ne, da na bayan har ya zo kan ni'imar da yake musu ta idan an ba ta ɓangaren ba su ‘'ya'ya mata da maza. Idan duk ɓangaren da aka ba su, Idan ka ɓangaren mata ne, sai su ce ai, sai su ambata su ce banatin ko waladin, ma'ana abin da suke sifanta Allah da shi, sai su abin da Allah ya ba su wannan abin sai su na sifanta Allah da shi. Allah subhanahu wataala sai su dinga cewa ai yana da 'ya'ya mata ko yana da 'ya'ya maza. Da haka wannan ayar wannan abin take magana akai. Ai na damu ya ka ayar wanda daga kanta ne da ya kawo sai ya tashi ya fita. Abin da na so da ya zauna sai a fassara ta, sai a ji mai malamai suka ce, sai a yi muƙarana, sai a ga da ayas da ya kawo da ma'ana ita da yake kafirta mutanen da maganar a ina suka haɗu suka zama kafirci. Ban taɓa cewa Allah yana da ɗa ba, ban taɓa cewa Allah yana da juz'i ba, kuma hadisin shi ma ba cewa yake Allah yana da juz'i ba, wallahi shi ya ƙirƙirar wa hadisin. Dan da wannan lafazin da yake faɗa yana nufin, ana nufin in dai haka ya faru juz'i ne, to yana taimakawa Kiristoci, Banu Isra'ila da Yahudawa, i ƙarfafa musu gwiwa cewa Annabi Isa ɗan Allah ne.
Me matsayinka akan wannan gabar?
Alhamdulillah, ai shi ne ce maka ai in dai wannan ayat da yake kawowa cewa juz'a ɗin da wancan hadisin ya kawo tana nufin an yi wa Allah juz'i, to ya taimakawa Banu Isra'ila da Yahudawa ko Yahudu da Nasara, wallahi ya ba su hujja su ta cewa Isa ɗan Allah. Dan Allah subhanahu wata'ala ya ce ruhi ne daga gare shi, ba shi yake nuna cewa Isa ɗan Allah ba ne. Haka dan an ce Annabi haske ne daga Allah, ba shi yake nuna cewa juz'in Allah ba ne. Inda yake zama mu ruguje kenan, shi ne tashi ku kafirai ne, ku kafirai ne, kun kafirta a ƙarƙashin wannan ayar. Da ya zauna to sai aya ta 171 a cikin Suratul Nisa'i sai ta yi mana alƙalanci, sai ya tashi ya gudu. Tunda Imamu na Suyuɗi ya kawo wannan hadisin ya yi magana a kansa, kuma shi Malam Usman ya kafa hujja da cewa Imamu na Suyuɗi ya raunata hadisin, to mu ya kaga ya kamata Imamu na Suyuɗi ya kawo, tunda yana nufin juz'i, tunda Malam Usman yana cewa juz'i ana yi wa Allah juz'i, ana yi wa Allah juz'i, tunda su ma wa'ancan juz'i suke wa Allah, to sai ya kawo waɗanda suke na zamanin Annabi Muhammadu, shi ma sai ya sako wannan hadisin ya ce kamar masu karanta hadisin Jabir, sai ya sa shi a ƙarƙashin aya. To yanzu ni na faɗa, na ce a je a duba Durrul Mansur na Imamu na Suyuɗi, Durrul Mansur a ƙarƙashin waje alulahu min ibadi, tunda Imamu na Suyuɗi ya yi inkari, ya kamata ya kawo wannan hadisin, a ga ya kawo hadisin ko bai kawo ba. Imamu na Suyuɗi bai kawo wannan hadisin ba saboda bai ma haɗa hanya da wannan ayar ba. Shine akwai baitin da yanzu naga ana ɗan ɗauko su irin na cikin salamu alaika, ya sai a ce na ce Allah. To irin wannan misalan ne, amma baka fuskance shi ba, duk wanda ya ɗauki waƙa ta zai fasara, ina raye ban mutu ba, ina nan. Kan wani ya ɗauki waƙa ta ya fassara mu. In kana da shakku akan wani baiti, to ka zo wajena. In kana da shakku akan wani baiti, kaga cewa ko kana ganin cewa na kafirta, ban mutu ballanta na ai ta mujadala, ina raye. Amma tattaunawar da muka je, tabbas alhamdulillah an gayyata, na je, kuma tattaunawa an samu gibi a cikinta saboda shi dan uwa da aka gayyata ya je bai je ba. Duk da dama gaskiya ba mu da ababin abin da muka yi, hukumar tace fina-finai an shaida musu cewa nan ba huruminsu ba ne, hurumi ne na Shari'a Commission, ɓangaren shari'a ne, tunda ɓangare ne na malamai, muƙabala ce, ɓangaren malamai ne. Ɓangaren sha'iran shi ma a inda suke da hurumi, sai in wani abu ne ya faru a babin yin majalisi haka, ina majalisi sai wani abu ya faru wajen performance kenan, shine doka ta ba su dama. An fahimta? Duk da suna da hannu akan ɗabi'i. To a nan ne akwai wata hira ma da aka yi da ni har nake cewa mun nemi wata alfarma cewa a ɓangaren ɗabi'in nan mu waƙar da muke yi muna ɗauko hadisai ne da ayoyi mu danna. To ba mu sani ba ko sun yi linkin da malamai na shari'a a cikin hukumar tasu, tunda kaga ba zan zo in rubuta kasida da ta shafi ayoyi da hadisai kuma a ce in kai ta hukumar tace fina-finai a tace min ita ba, kaga abin ai zai yi wahala. Sai dai to amma in suna da malamai a ciki, to alhamdulillah mu muna maraba da a tantance abin za a faɗa, musamman abin da ya shafi janabin Annabi.
Suna buƙata a tsarkake, saboda kullum mu a ɓangaren da muke kenan, so muke mu ba wa janabin Annabi kariya, so muke a daidaita, a tafi akan gaskiya wajen yaban Annabi alaihi salam. Da haka wannan mun amsa gayyata kuma mun je. Zuwan mu kuma zuwa ne na bayyana cewa wannan abin da aka yi, sha'irai ne suka yi, amma kuma ba hurumin wato hukumar tace fina-finai ba ne, hurumin malamai ne.
Wani saƙo kake da shi a ƙarshe?
Saƙon da nake da shi shine mutane su ji tsoron Allah wajen idan mutum ya yi magana ko idan mutum zai magana, ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya. Kuma duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah. Duk yanda yanzu a ce a yi abu, mutane sai kowa ya zo ya ce kai ne mai gaskiya, alhalin kuma sai ka zama a hakika kai ne mara gaskiya, wallahi tallahi ba abin da za ta amfani ka a wajen Allah. Ka zama mai gaskiya, sai kuma mutane duka su taru su ce ba ka da gaskiya, kowa ya taru ya ce ba ka da gaskiya, wallahi tallahi a wajen Allah ba abin da zai rage ka. Muradin shine haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Na haka ‘yan uwa a kula, duk abin da za ka faɗa ka san cewa kana da masaniya a kai kuma ka tabbatar da gaskiyar wannan abu. Ahmadu na ɗayan talazumin bana shirka. Ahmadu sallama irin ta can fadar Allah. Ahmadu yarda zuciya da ruhin musu kulla. Ahmadu kai kaɗai nake gani in tuna Allah. Ahmadu kai kaɗai kake zuwa ka baje illa. Ahmadu inda akwai ka babatin ƙila waƙala. Ahmadu ga hannunmu ƙara roƙa mana Allah. Ahmadu in ka faɗa a take na san zai ɗauka. Ahmadu kai kaɗai nake da shi ban da waninka.
Nagari na kuwa.